To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida ta cikin kuratan ta Maka da Madina, Asma'un Sharaɗa, Asma'un Zawa ciki, Asma'un Ja'in, Asma'un Sheka, Asma'un Ɗanbata, Asma'un Rano, Asma'un Garkon Kibiya Samaila. Asma'u ce daga garin Minjibir. Gana Allah ya kana a wani sabon shirin inda za mu tattauna tare da bazawarar tamu, wanda kuma kamar yadda al'adar shirin yake, mukan jiya akai akai aure, ko in ce ya akai aka haɗu har aka tsara auren, har aka yi zaman, har aka samu yar tangarɗa ta kaddara ko kuma mu ce ganganci. Wani lokacin ku kuke dai sharhi akan abubuwan da suke. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki akan abin da ya shafi auratayya. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki barka da shigowa.
Barkan ku da aiki, assalamu alaikum.
Yau ga ki ga mama gida gida a fada ta.
Ai ku gani ga mama.
Gaskiya ne. To a kamar yadda muka saba mu muka yi bayani a baya, ya aka yi aka haɗu da shi kansa masoyin tun a farko ma?
To tun farko zan iya cewa ni ba haɗuwa ne da shi ba. Na tashi ne na ganna a tare da shi ɗin.
Ban gane ba.
To an yi irin kamar riƙon nan ne za a ce tun kana ƙarami a riƙe ka.
Kin tashi kika
To kamar dai haka aka yi. To kuma sai da na girma dai Allah bai yi da shi ba gaskiya. Sai Allah ya kawo wani haka, yaron abokin babanmu ne zan ce. Ɗan aboki suke so su haɗa.
Na'am.
To haka dai ana yi dai, yana zuwa dai tun ina fita, kuma sai da magana ta fara ƙarfi. Auren dai kamar za a yi shi. To kuma sai aboki ya zama babana sai ta fito da wani tsari na daban kuma.
To.
Sakamakon ɗan yayarta ne. Yayarta ita ke riƙon ɗan, suna uwa ɗaya da mai riƙon yaron. To tun da ta je ta gano wannan gida, yadda gidan shi za a sani a ciki, ta ce a'a, sai dai nemi yarta.
To.
Eh, wannan labari na sai dai a share shi. To haka dai aka yi ta yi. Can in ya zo shira, ni nan an riga an haɗa ni da shi. Ko ya na ɗan yi latti ban zo ba sai ya ci zai da kya.
Wa kamar yaya duka a hira?
A hirar ba.
Tun kafin a je aure?
Tun kafin a je aure kuwa.
Dan kare.
Kamar ya zo na ɗan samu ɗan lokaci ban fito ba. To da na zo sai ɗan ɗauki kara ko ya ɗaga hannu ya ce wai bari in zane ki.
Amma kika sani ko
A'a, ba wani ai babu duka a soyayya.
A'a, akwai ɗan yare
A'a, ina. Ai so kawai so ne.
Ba kin yadda ba duka?
Wallahi na yadda a soyayya babu duka.
To ki aikin ce ɗan kara, kin kara wata kila ɗan
Ya na karan nan. Ai daga karan ya nemo ice.
Biki yadda ba ke To kun ji masoya yau an ragargaje mu.
A ban yadda ba ni kan ban yadda ba. A ban yadda ba. Babu duka a soyayya. Haka dai ana tafi ana tafi. To kamar dai za a aure dai gaskiya tunda na ga tsarin hi. Ko ya na je wata ran ya da kyan, wata ran ice je ki. In kika sake irin haka sai na zane ki. Na ce kai ni fa auren nan a'a, dan lokacin ma na da ƙananan shekaru.
Har kika fahimci cewa in aka yi kaza ba za a wannan ba.
Eh mana. To haka dai ana tafi a haka dai gaskiya har magana dai kuma ta sha ruwa aka ƙyale ta. To sai shi wannan ɗin da aka aura.
Wani daga baya ke.
Eh, wani daga baya shi aka yi auren da shi ya zo shi baƙo ne.
To baƙo raɓa ke.
Eh, Allah ya kawo shi kuma ya samu aiki yake yi a nan kuma har ya gida ya aure. To Allah ya wa matar shi rasuwa.
Na'am.
To tun da ya zo dai ni gaskiya lokacin ce min tsufa tun da yarinya ce ni.
To fa.
Sai na ce min tsufa ba na so. Sai aka ce yana da abin yi. Ai ba zan ƙi shi ba.
Na'am.
To iyayena dai sun yi na'am da abin. Ni kuma ba na iya musu musu duk abin da suka ce.
Haka.
Haka dai ya zo dai ake ta magana dai. Ni dai ba na son shi. Har ga Allah a lokacin bai mun ba. Saboda ganin shi ma nake kamar irin ba musulmin nan ba ne. Dan wani irin suna da ake kiran shi da shi.
To shi ɗin.
Sunan eh kamar ba na musulmai ba. To ni dai lokacin da ya nuna gaskiya ba na son shi.
To.
To yana aiki irin a gidan kaji ɗin nan.
Na gane.
To mahaifiyata tana awara. To sana'ar ta kenan, za a siyo kwai, za a yi awara ta kwai, za a yi awara mara kwai. To a wannan siyan kwan gaskiya a nan ya ganni har ya biyo ni gida yana so ni kuma Eh, ba na son shi gaskiya a wannan lokacin.
Yana son ki. Saboda wancan sunan ne ba kya son shi?
Eh, sunan ba na son shi kuma a yanayin yadda yake abu ma kamar ba musulman ba.
Ko yanayi?
To gaskiya ya nuna a lokacin dai.
Ma.
Bai min ba, eh. To iyaye dai haka he suka yi na'am da shi, sun yaba da yadda yake mu'amala da mutane da kuma yadda kowa ya ba da shaida mai kyau A kansa.
a kansa.
To mahaifiyata sai ta zauna ta yi min nasiha, sai na ɗauka, sai na haƙura. To haka dai gaskiya da ƙananan shekaru aka yi min aure, dan ban kai 14 ba ma. Aka tsaida lokaci, ya kawo komai da komai, aka sa rana. To sai da biki ya rage bai fi sati 2 ba, sai ya zo da magana wai zai ƙara aure.
To, bai fi sati 2 za a ƙara aure?
Eh.
Tun kafin a ina ki auren?
Tun kafin a yi.
To.
Zai haɗa mu biyu, ita bazawara ni budurwa.
To.
To haka dai gaskiya lokacin ma ni sai na ce a'a, na haƙura ma gaba ɗaya. Ya je ya aure ta. Sai suka ce a'a, tunda tun farko ita ya nema bai samu ba, aka bata wani, yanzu kuma ta fito ya ga yana so, to ba haram ba ne ya aura duka, inda yana da hali kuma zai adalci.
Aka baki shawara a gida kenan?
Aka faɗa iya a hakan ba. Aka ce ai ba matsala, kawai ne ya haƙuri. To haka aka haƙura aka yi aure fa. Ni an ɗaura na auren ranar Juma'a, ita kuma aka ɗaura ran Asabar.
Haka.
Tsiran kwana ɗaya. To fa Allah ya aure, an yi aure, mun zo zama kuma.
To.
Ita kin ga bazawara ce.
Ke kuma budurwa.
Ni kuma budurwa.
To, ita ta taɓa aure, amma 'ya'yanta nawa da ta yi auren?
Bata haihu ba.
Ba ta haihu ba?
Eh, amma dai ta shekara a gidan miji.
A to ku ai kaɗan ne ɗan tazarar ta ku ko?
Ai ba tazara. Ta san me auren, ni ban sani ba.
To, ai
kin ga ana aka buga makwaki.
Duka dai ana hanya ne.
Nan fa aka buga gaskiya. Dan lokacin ta neman kallon gani nan ne dai kawai.
To.
Ƙaramar yarinya.
Take miki ita.
Eh. A gabansa aka haifa.
To.
Za ta gaya za a yi wannan zama, ita kuma ta riga ta san kuma kun ga ta irin mutanen ne masu girman jiki. Dan za ta yi nawa na ma zan ce miki, ta ɗauken ta goya a baya. Haka dai aka zo doron zama gaskiya. An dai buga cakwakiya daidai gwargwado.
Na gane.
To mai ta hargitsawa dai hakan nan dai ake ta fama da daɗi ba daɗi dai ana zaune.
Amma kuna zaman lafiya ko kuna faɗa?
Gaskiya zaman lafiyan nan ba sosai ba, amma a tsakaninsu ita da shi.
Oh, ita da shi ɗin?
Eh, saboda ni idan ta takalan da mu yi ɗin, to ni ba na kula ta. Shi kuma sai ya tara he su yi da ita.
To.
Sai ya ce ƙaramar yarinya ai ta fi ki hankali. Tun da gashi za har kai na fa ta zo. Dan abu ta kazan ki min magana an miki duka. Sai ne mata shiru ya ce matsoraciya kawai.
Wannan ta fi ki ƙarfi a yanayin jiki ko kuma?
A yana to ai ta fi ni girma.
Na gane. Komai dai ta fi ki girma.
A gaskiya a'a, to ai ba za ki haɗa ba.
Na gane.
Tana da jiki kuma tana da ƙarfinta daidai gwargwado. Ni kuma gani ƴar ƙaramar yarinya ke gani a lokacin ma yake mamakin wannan wai aka yi wa aure.
Aka yi miki auren?
To na haura dai 13 amma ban kai 14 ba.
Kina geji ke.
Eh, to gaskiya haka dai mun dan an dan ya hargitsawa, amma ni bana kula sai dai su yi tsakanin ita da shi. To haka dai aka yi ta yi har kuma Allah ya kawo rabuwarsu.
Da shi?
Eh, da ita da shi ɗin. Sakamakon rigimar ta yi yawa, kullum a faɗa suke.
To, duk soyayya da aka yi aka je aka
Duk soyayya fa. To ta fita da ciki.
Na'am.
To tana can dai a zaune a gida, ni kuma nan ina nan a gidan. To ni ma dai sai Allah ya ban ciki.
Na'am.
Bacin na samu watanni da na kusa shekara ma. Sai Allah ya ban ciki a wannan lokaci.
Na gane.
To bacin ta samu cikin. Ita tana gida, ni ina nan.
Na'am.
Amma a haka wai sai aka sanya aka yi aka kulla wai kafin ta fita ta samu ciki, amma kullum hina latsa mata ciki na ce zan jiyo ɗa.
In jiwa?
In ji ta.
Sai ke ce kike latsa ciki?
Eh, ina latsa mata ciki in ce wai zan jiyo ɗa.
To ke likita ce?
To ina. Ta ni ban san ma an yi ba. Tunda ni ba ma san da cikin ba ta fita.
Da ta faɗa kenan, a can ta faɗa kenan.
A can ta faɗa can a gidansu. Mahaifiyarta. Mahaifiyarta ya ta ɗauki ƙafa ta tafi gun mahaifiyata.
To.
Ina latsa wa ‘yarta ciki zan jiyo ɗa, don haka ƙara za ta kai.
Tarka shi bayan an yi sakin ko kuma?
Eh, bayan an yi sakin ba tana gida.
Ko daga baya?
Eh.
To a yaushe kike latsa cikin, lokacin da kuke
To ai ni ban ma san da hi ba.
Cikin ma
Ni ban san ma da hi ba. Balle har in latsa ɗin in jiyo, to me zan jiyo ma?
Haka ne.
To dai sai mahaifiyata nan take ta bata haƙuri, take gaya mata ya za a yi haka.
Na'am.
Ai ba daidai ba ne, in Allah ya kawo rabuwa an rabu, to ai ƙoƙari a nemi maslaha ta koma kawai a ci gaba da zama.
Ba sai an ƙirƙiro wani irin zan.
Eh, sai ta ce ‘yarta za ta koma, dole ne ma ‘yarta ta koma, amma kuma sai na bar wannan gidan.
Na'am.
Ko da masifa ko da bala'i.
Sai kin bari.
Sai na baro wannan gida, inda ‘yarta ta zo gida ta zauna, to ke ma sai ‘yarki ta zo gaban ki ta zauna.
Ta faɗa?
Eh, take gaya mata haka.
To.
Sai ta ce to ke za ki bayar ne a yi miki, ni kuma zan tashi in roƙa.
To gaskiya da ke tun ina ƙarama, mahaifiyata ta ɗora ni akan sallar dare.
Na gane.
Duk abin da ya samu ta gaya min na bar wa Allah, kuma na miƙa wa Allah al'amurana zai shiga ciki.
Haka.
To zan tashi zan yi sallah in roƙi Allah. To haka dai gaskiya aka yi ta wannan ɗin dai, ta ce dai sai na fito daga wannan gidan. Ta ce to ki je sai mu buga da ni da ke.
In ji uwa?
In ji babatawa. Ta ce ki je za mu buga ni da ke, ni zan tashi na gaya masa. In na tashi ga gidan sai in Allah iya da dai mutuwa ta raba. Ke kuma da yake fafutukar sai ta koma ɗin ko da ƙarfin mene ce to ki je ki buga. Amma ni za mu gaya wa Allah. Haka mahaifiyata ta so ƙanwata ta zo ta gaya min gashi gashi, amma in tashi da sallar dare. In ta gaya wa Allah.
Na.
To haka dai muka yi gaskiya, ni nan ina yi, ita ma can tana yi.
Kuka duƙufa dukan ku?
Eh, muka duƙufa. To ana haka dai ana haka har Allah ya sa ta dawo.
Ta dawo?
Eh, bacin ta haihu kenan a gida sai ta dawo. To da ta dawo dai gaskiya ba a canza ba. Rigimar nan dai haka aka ci gaba da yi. Tunda ni in ta takalin da faɗa ba na sauraron ta.
Me yake haɗa su rigima kai?
To ni take yi wa.
Na gane.
Ni za ta dinka ja da faɗa matsayina na ƙaramar yarinya, ita babba, dan me za a ce aure na aka fara ɗaura ba nata ba. Eh, to shi kuma komai zo da hi sai ya ce ai ni ce babba.
Na gane.
Sai wance ta ce ya za a yi. To ni kuma sai nuna ma hakan bana so, kawai in ya zo kuma mene dinga aiwatarwa da kanshi.
Oh, to kin ga tana ta girme ki.
To ita kuma Eh, to ai a hakan ne ita kuma ba ta so, dan me ta girma kuma komai za a ce ni ce akai.
Na gane.
Kuma ga ni ya ƙaramar yarinya.
Kin ga misali da ita aka fara aure tunda ta girme ki.
Eh.
Ita ce uwar gida.
Ita ce uwar gida yau ko to abin da take so kenan.
Ke kika zo a uwar gida.
Ni ce ƙarama, ni ce uwar gida.
Ta zo ita ta zo a
Yau ko to wannan ne gaskiya yake bata mata rai.
Auren suwa'i.
To gaskiya haka akai. To da ta dawo dai hakan dai aka ci gaba da yi.
Ɗin jinjima ke.
Tunda ita dai babban bakin cikin ta a ciyo gashi ni ce babba. To haka dai aka ci gaba da zaman nan ma din da gaskiya tunda ta haihu ta dawo, to aka sake samun ciki nan ma dai ta sake fita.
To ke kuma fa a lokacin duk ba labari.
Ni a lokacin na haihu ne ma, tunda ta bacin ta dawo na haihu. To da na haihu dai an yi shidima sosai a suna. An yi ya tara jama'a sosai.
A naki?
Eh.
A nata?
A aikin gaita a gida ne. To wannan ma ya ƙara ƙona mata rai.
Na gane.
Ni gashi hidimar da aka ita kuma da ta haihu din bai mata komai ba. Sai yanka kawai da yi mata, sai atamfa da ya siya ya ba a kai mata. To gaskiya wannan ma ƙara bakanta mata rai. To haka dai aka ci gaba da zaman dai. Yau da daɗi ba daɗi ana zaune ƙalau, wani bin a samu matsala, wani bin gashi nan dai ana zaune lafiya. To har Allah ya ƙara kawo rabuwarsu, ta sake tafiya da wani cikin.
Na nawa kenan?
Na biyu kenan.
Na biyu?
Eh. To daga wannan rabuwar ne dai bata dawo ba, sai ya fara neman aure a wani waje kuma. To ya nemi aure, ya gaya yana neman aure. To bacin magana ta yi ƙarfi da can ɗin da yake nema, aka zo magana za a kai lefe. To ya haɗo akwatunan da na amarya da na uwar gida aka haɗo aka kawo. To mutane inda suka yi tunani kamar zan irin ta da hankali ga ni ƙaramar yarinya kuma ya sake nemo babbar wacce tafi wacce. Eh.
A wadda tafi wacce.
Wacce tafi wacce.
Likafa ta ci gaba.
Eh, to kuma sai ban ta da hankalin ba, tunda mahaifiyata ta yi min nasiha sosai kuma na ɗauka. To ban ta da hankali na ba. Haka aka zo bikin nan, matan abokanai ana cewa su za su je su kai tunda su ne manya, ni yarinya ce. Sai kuma ya ce wannan kai kaya ko in dai babu ni a ciki ba za a kai shi ba. To sai da aka tafi da ni aka kai kaya. Bacin an gama dai magana kuma Allah ya aure ta zo, mun zo zama. Allah ya kawo ta. To a nan ne dai gaskiya muka samu matsala, na tabbatar eh ni yarinya ce.
A wannan?
Eh.
Tunda an kawo ta sama sama.
An kawo ta sama kuwa. Gaskiya sai na san ni yarinya ce, amma kuma a yarintar ta ni ma haka na fito da nawa salon.
A'a ba A ki ce za mu ji salo kenan na ƙuruciya.
muka buga. Ai ko za a yi shi.
Salon su dele. To muna jin ki.
Bacin ta zo. An zo zama ta ɗan samu dai haka kamar 'yan watanni za a ce. To kuma daga nan sai zaman ya fara canzawa. Sai ya ɗan fara nuna kamar amaryar da ita ce a gaban shi. To sai na ɗan ja baya na ba su gu.
Su sarara.
Eh. To kafin ya auren akwai katifa ta da ke ba ta da kyau. To shi kuma yana da kamar daidaitawa, shi kuma tashi mai kyau ce. Sai ce na ɗauki tashin na bahi tawa. Tunda shi a ƙasa yake sa ya kwanta. To sai muka yi wannan musanyan kafin aure.
Bacin an yi aure an zo yanayin zama ya sauya. Daɗin zama hi da amarya.
To, sai ce katifarsa ce?
Eh.
Ya gaya maki
Kafin ya ce tahince. Kin gane tawa ita ake kwanciya da ita.
Na gane ta
Ita za su saka, eh. To lokacin zafi haka za a fito da ita nan ƙofar ɗaki, nan ne gun shimfiɗar su.
Ƙofar ɗakin ki?
Eh.
To.
Nan za su yi shimfiɗar su kwanta, duk wani uzurin su a nan za su yi shi.
A waje.
Ko a girki na ko a girkinta.
A ƙofar ɗakin a nan?
A ƙofar ɗaki na, in zan huce sai na ce ku gyara.
Subhanallahi.
Zan huce. Sai da muka samu wata 3 a haka.
Ana wannan zazun?
Ana wannan sai da muka yi wata 3.
Eh.
Na zuba musu ido tukunna na basu.
Amma ke ba kya jin komai?
Ina ji, kawai dannewa nake.
Kika ƙyale su.
Eh.
Ana ta wannan Wakaci waƙa.
Ina ji. Dannewa nake saboda mahaifiyata kullum tana ƙara gayan na yi haƙuri, duk mai haƙuri na tare da nasara.
Gaskiya ne.
To ina dannewa ne. Bana biye ta abin da ake yi ɗin.
Na gane.
Ni dai kawai abin da na riƙa, kullum zan tashi in sallah, zan roƙi Allah dukkanin wani abu da za a yi min domin a ga an ɓata min rai ko ya damu da lissafi a yi rigima a cikin gidan, to Allah ya juyo min da ya zama farin ciki a tare da ni.
Ta ija.
To duk abin da suke min.
Ita ba ta da ƙofar ɗaki?
Tana da he.
Kuma tana da ɗaki.
Aha, kihiya aka ce miki fa.
Wai.
Ai dole sai an buga ko yaya ɗin dai sai an nuna, ko musamman ni yarinya ita ta san.
Allah ki ce koya dai sai an yi.
Ai ko yaya sai an yi. Haka dai aka yi.
To ai gara in dinga tambaya ƙara tambaya in dinga ji dai in san yaya
Gaskiya da muka samu wata 3 a wannan lokacin. Ana haka. To ran nan ni ma fa sai na fito da nawa salon.
Kika zo da salo yawwa.
Eh.
So nake in ji salon.
To ni ma na fito da nawa. Ranar na karɓi girki. To na gyara ko'ina, na gyara ɗakina, na gyara jikina. Aka zo ya dawo aka yi shimfiɗa, ta zo za ta kwanta, na ce dakata hajiya.
Ta.
Na ce can haka za ki koma.
Can kaka ɗakin ki ba?
Eh.
Na gode.
Sai ta ce bata gane ba.
Ta.
Ke yarinya za ki, na ce dakata, yarinya nan fa ita ma ta san komai.
Gaskiya ne.
Na ce ja baya ki bani gu, yau ni ce a nan.
Yau ke ce da ofis.
Eh. Na ce yau ni ce a nan ba ke bace. Shi kan ya tsaya yana kallon mu. Wai dama na iya faɗa?
Eh.
Sai na ce na iya ma aka zo gun da za ana yi ai.
Gaskiya ne.
Idan bai zo bane ake haƙuri.
Na gane.
Wa wallahi ban taɓa tunanin haka kike ba.
Ta.
Na ce ai kwandi akan ka ne zan huce haka.
Eh, shi ɗin aka nuna
To an riga an yi aure, in da dai nan da bana son yanzu kuma an riga an yi kuma na tabbatar ni ɗin dai gani a cikin gidan, to ya za a yi.
Ya zama naki ba? Gaskiya kuma ga ma har kun samu.
To kuma gashi an haihu.
An haihu ma.
To haka dai ranar muka yi.
Ta.
Dan ranar ma bata iya kwana a waje ba, ɗaki ta kwana.
Ke ce karɓi wannan ofis ɗin.
Eh, saboda baƙin ciki na ce ki koma.
Ta yarda ta tafi.
Haka dai muka yi, na ce to yau dai ki je ki rungumi kaddara kuma.
Ko ganganci.
Eh, na ce yau dai miji ba naki bane. Na ce ki yi haƙuri. Tunda dai kika samu na wata 3.
Na wata 3?
Wata 3. Na ce Wata 3 daga ita sai shi.
Wai kina nufin ki ce duk wata 3 nan? Nata ne.
Na ja waje guda na zuba musu ido.
Kuma a ƙofar ɗaki.
Kuma kullum ni zan yi girki.
Eh?
Eh.
A kin yi ƙoƙari.
Ni zan yi girki in ce ba ni kwano.
A zuba.
Eh.
Ya ci abincin.
Ai zuba musu ido ne. In gani ina abin zai je.
Wayyo Allah, barin tashin dan watsake tukunnan mu ji. Ina jin ki.
To kuma to haka dai gaskiya da kuma ta ga dai na canza din, ni ma din dai na nuna ni ma fa na waye.
To.
Kuma na san yanayin rayuwar. To gaskiya ya zama mai da ya daidai.
To.
Dan in ni ce da girki to ita za ta yi. Ni kuma zan yi gyare-gyaren gida.
Na gane haka.
In ita ce da girki ni zan yi girkin, ita kuma ta yi gyare-gyaren gida.
Wato ana haka kenan, ka huta kai ba sai ka dan sha wahala.
Gaskiya mun yi haka. Dan shi kan sha babban yake wace ce ma yau da girkin ne. Tunda kowace tana iya zuwa ce kawo kuɗin girki.
Na gane. Sai ya tambaya ke.
To dan Eh, dan kin ga a wannan lokacin ma in ya san ya ɓata wa ɗaya rai a gidan har tunanin dawa cikin gida yake.
Da aka gyara ki.
Sabida kan ma a haɗe yake a wannan lokaci.
Eh, da kika nuna ke ma sai aka dawo aka.
Eh. To gaskiya lokacin mun haɗa kanmu sosai. Dan har tunani yake ma to ya riga ɓata wancan rai kuma in ya shiga sun gaba ɗaya duk za a mai hukunci. Tunda kowace za ta ɗaura fuskarta.
Harka ta haɗu.
Eh, to gaskiya lokacin da mun zauna lafiya ƙalau. To muna zaune a haka nan kuma har Allah ya ban ciki na biyu. To na samu ciki, ciki na kai kamar wata 7. Tun da farko da ina zuwa awo. To daga baya kuma na je an sai an rubuta magani na bashi kati. Ya tafi je siyo magani sai wannan kati ya faɗi.
To, a lokaci ya faɗi da mu. Masu sauraro, lokaci ya faɗi da mu, sai dai a tara a shiri na gaba in mun samu kayan mu.